Jami'in shekara 11 ko? A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. بياك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau safiyar Asabar 17 ga watan Rajab shekara ta 1443, wanda ya zo daidai 18 ga watan biyu miladiya ta 2022. Karatun littafin Muwatta Malik, muna kitabu sifatin Nabi, babu jami'il akli wa shurbi ko babu yana dan tsawo kaɗan. Za mu tashi wa haddathani an Malik an Zaid ibn Aslam an Amru ibn Sa'ad bin Mu'azin an jaddatihi. Ibn Abdul Barr a cikin littafin Al-Istizkar yake cewa kakarsa ita ce Hawwa'u binti Yazid bin Sakan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, tace lalle maiki sallallahu alaihi wa sallam ya ce, ya nisa almu'minati, manzala ya ce ya ku taron matan mu'minai, ya ku tawagan matan mu'minai, la tahqiranna ihdakunna, kada ɗayanku ta rena yin kyauta, kada ɗayarku ta rena yin kyauta lijaratiha ma makwabciyarta, walau qura ashatin, koda kuwa a ce abin da za ta bayar ƙofatan akuya ne, muharraqan wadda ya ma ƙone garin gasa shi. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke nufi da wannan, mun yi wani hadisi kwatankwacin sa a baya wanda muka ce Imam Al-Baji mai littafin Al-Muntaqa sharhin Muwatta yake cewa Balarabe, to ai abin da ake nufi shine koda wannan kuma garin gasawa ya ma ƙone, kaga abu ne ba mai kima ba mai daraja ba, kuma garin sarrafa shi ma ya ma lalace. To in dai kai zaka iya ci, ke zaki iya ci, to kada ki yi ƙwauransa, ki dan bincina, ki dan balla, ki dan ƙara ruwan miya ki aika wa makwabciyarki. Sannan wannan yake nuna kai makura wajen ba da kyauta ko da abin ɗan ƙanƙani ne. A ƙa'idar musulunci idan abu ya zama ɗan ƙanƙani, malamai suka ce ko maƙanƙantarsa, idan dai za ka ba wa mutum, in dai shi mutumin ya san abin da ake cewa kyauta, kai ma ka san abin da ake cewa kyauta, a idan ka ne kai da kake bayarwa da shi da yake karɓa kaɗan, amma soyayyar da ka nuna wajen bashin ita zai kalla ya ga girmanta. Kaga yanzu idan mutum ka zo cewa sai ɗauki naira 20 ya baka, ba 20 ɗin za ka kalla ba, amma a duk cikin mutanen nan kai kaɗai ya wara ya ce maka wane gashi, wannan ƙauna da soyayyar da ya nuna maka shine zai fi baka sha'awa, ba abin da ya baka kyautar ba. Akwai wanda zaka ga abin da zaka bashi ya fi ƙarfin sa ninki ba ninki. Bari ba mu misali. Idan kana da wadata, iya wadata, sai kana da ɗa, ɗanka sai ka ga rana ɗaya mai moye ya zo ya zuba ruwa, sai ya ce cire kuɗin mai moyen ya bayar naira 50 ko naira 100, sai ka ji wani daɗi a ranka. Gashi dai kana da ninkin ba ninkin sa, mai yiwa ma kuɗin makarantarsa ne a jikinka ya tara, amma sai ka ji wani daɗi saboda ɗanka ya nuna maka kenan zai iya tallafa a gidanka in yana da shi. An gane? To shi yasa yake cewa malamai suke cewa ko da a ci ɗan ƙanƙani ne, ba ana kallon abin ba ne, ana kallon soyayyar da ke tsakani ne. Sannan a Tabarani ya rawaito hadisi da na Aisha cewa ya nisa almu'minin, manzala ya ce ya ku matan mu'minai, jam'un muannas salim, tahadu, manzala ya ce ku dinga kyauta tsakaninku, walau filistina shatin, koda kuwa da kofatan akuya ne, fa innahu yanbutul mawadda. Manzala ya ce wannan kyautar tana haifar da ƙauna da soyayya, wa yadhhabu ad-dagha'in, yana tafiyar da ƙiyayya da jin haushin juna da ke tsakani. Shi yasa manzo Allah ya ce tahadu tahabu, ku yi kyauta za a so ku. Duk wanda yake kin ka, yake jin haushin ka, idan kana masa kyauta sai a waye gari ya zamanto masoyinka saboda wannan kyauta da kake masa.
Hadisi na gaba. Wa haddathani an Malik an Abdullah bin Abi Bakr annahu qala, Abdullah ibn Abi Bakr ne yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam bin Muhammad bin Amr bin Hazm al-Ansari tabi'i ne, amma sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kaga wani hadisi ne mursal cikin sahihain, ina cikin sahih Bukhari hadisi na 2224, ina cikin sahih Muslim hadisi na 1583. Da haka ya zo ta hanyoyin Abi Huraira, ta hanyar Abdullahi dan Umar, ta hanyar Jabir, ta hanyar Abdullahi dan Abbas a ruwayar Abi Dawud. Yake ce annahu sami annabi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, a ruwayar Abi Dawud Abdullahi dan Abbas yake cewa ya ji manzo sallallahu alaihi wasallam da kunnan sai yana cewa amal fathi huwa bi Makka, a shekarar da aka yi Fathu Makka manzo Allah yana cewa inna Allaha wa rasuluhu harrama bai'ul khamri, Allah da manzo sun haramta cinikayyar giya, wal maitati da cinikayyar mushi, wal khinzir da cinikayyar alade, wal asnam da kuma cinikayyar gumaka. Qila ya rasulullah, sai sahabbai suka ce ya annabin Allah, ara'aita shuhumal maita, ya manzo Allah to yanzu ya kake gani game da kitsan mushe? Fa innaha tudla biha sufun, ana yin shafen jikin kwale-kwale da shi, wa yudhanu bihi aljulud, sannan kuma ana shafa shi jikin fata don ta yi laushi. Idan aka samu fata ta kandare, idan aka samu kitsan kitse aka shafa mata, idan rana ta ratsa ta sai fata ta sake. Wa yastasbi biha nas, kuma mutane suna zuba a cikin aci balbal ɗinsu, in suka zuba a cikin aci balbal ɗinsu sai ya zama ya ba su wuta. Qala haram, annabi ya ce shi ma haramun ne, haramun ne. Malamai sun yi ta tattaunawa da yawa da yake ba kan hadisin muke ba game da me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana yi sa man mushi a cikin aci balbal. Me yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana? Malamai sun yi rubuce-rubuce da yawa game da hikimar da yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wasu suka ce wannan aci balbal din wutar da take bayarwa, duk aci balbal zaka samu tana da hayaki. Duk aci balbal, yaro ka san aci balbal? Ka san ta? Amma ka kai shekara 20 ko? Ba ga 20 ba? Ai na ga wala sun biyo shekara 10 ne a cikin ba da ci balbal ko? O a ya wuce 10. Eh, ya wuce 10, ya wuce. Bayan ka san a ci balbal? Ka san a ci balbal kai? Kai ka sani? Ya ake yin shi? A cikin me? Kai ya sa. Kwatancen kuran dan barbare ne wannan. Kwatancen Aliyu ya gama kai. Kwatancen kura ne, kwatancen giwa ne ake cewa barbare aka ce ya kura take na?
Yana zuwa bakin kasuwa zai gani.
Eh, da kana ka taɓa zuwa bakin kasuwa da daddare? Me kake gani wutan su ne? Yau to shine a cikin. Eh, ana fafa gwangwanin madara sai a sa mai da gwani. Suka ce wannan hayakin ai kaga yana tsotso man ne. Da haka hayakin nan kuma dole zai kama maka tufafi. Suka ce kaman secondary source na mushe ne ya zo ya taba jikinka. Kun gane wannan nan? Yawwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya ma ta dan Abbas yake cewa kan nabi qa'idan khalfal maqam, manzala yana zaune a bayan maqamu Ibrahim, farafa'a rasahu ila samai, manzala sai daga kanshi ya kalli sama sa'atan dan wani lokaci, thumma dhahika, annabi sai yayi dariya, thumma qala, sai ce qatalallahu alyahuda, Allah ya tsine wa Yahudawa. Qatala malamai sun mata fassara kusan guda 10. Wasu suka ce Allah ya tsine mai Yahuda, anallahu alyahuda, wasu suka ce Allah ya kashe su zahiri, wasu suka ce Allah ya adawa da su, wasu suka ce Allah madaukin sarki ya daura musu. Gashin dai maganganu da yawa na malamai game da qatala, amma abin da malamai suka firin jaro akan qatala shine la'ana, Allah ya tsine wa Yahudawa. Nuhu an akli shahami, an hana su cin kitse, shaham kitse na dabbobi, kamar da Allah faɗa cikin suratul An'am aya ta 146, wa min al-baqari wal ghanami harramna alaihim shuhumahuma illa ma hamala zuhuruhuma aw al-hawaya aw makhtalata bi'azm. To Allah ya hana su. Allah ya hana su. To amma da Allah ya hana su sai suke so su Allah wayo. Kamar yadda Allah ya hana ashabu sabti kama kifi ne a ranar Asabar. Ranar Asabar aka ce kawai sako da kasu kama kifi. To sai Allah ya jarrabe su. An gane? Yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Ranar Asabar din sai kifaye su dinga zuwa suna tsokanar su. Har bakin kwale-kwale kifaye su dinga fitowa suna wutsul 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 wutsul. Mutane ana kallo. Ran Lahadin kaje kuma kogi babu.
Jarrabawa ce Allah yake musu ya ga imaninsu, za su haƙura ko ba za su haƙura ba. Abin da Allah ya hana ka access in shi yafi zuwa maka da yawa. Jarrabawa ce dan Allah ya gani za ka yi haƙurin ko ba za ka yi haƙurin ba. To haka ya faru, sai suke wa Allah wayo. Sai su je su ɗana ƙugiya da net ranar Juma'a da daddare. Ba za su je su tattara ƙugiyar ba sai ranar Lahadi da safe. Ba cinya ba? Kafar baya. An ƙi cin biri an sha romansa. To Allah maɗaukin sarki sai ya mai da su birrai. An gane daga baya ma Allah masarki shafe su gaba ɗaya. To shine a nan ma suke so su Allah wannan wayan. Fa ba'uhu, to sai suka tara kitsan da aka hana su ci din, sai suka siyar da kitsan. Fa akalu thaman abinci ba, amma sai da shi fa akalu thamanahu, suka ci kuɗin sa. Akwai riwayar da Abi Dawud ya ƙara akan wannan cewa inna Allah harrama ala qaumin akli shay harrama alaihim thamanuhu. Allah madaukin sarki idan har ya hana mutane cin wani abu, to kuɗin wannan abin ma Allah madaukin sarki ya hana musu, ya haramta musu. Hadisi na gaba. Wa haddathani an Malik annahu balagahu anna Isa ibn Maryama. Imam Malik ibn Anas yake cewa labari ya riske shi cewa lalle fa Annabi Isa dan Maryam kana yaqul, ya kasance yana cewa ya bani Isra'ila, ya ku ƴan Annabi Yaqub alaihi salam. Annabi Yaqub shine baban su Annabi Yusuf alaihi salam. Daga nan aka samu gida 12 nan, ƴaƴan Annabi Yusuf, Annabi Dawud, Annabi Yaqub 12 ne. Ɗakin su Annabi Yusuf su biyu, da kuma ɗakin su Yahuza wanda aka samu dangin Yahudu, su Lawi su kuma su 10. To daga nan ne aka samu reshen gidan Banu Isra'ila suka zamanto ƴaƴa dangi guda 12. An gane? Haka suka dinga tafiya, gidan haka yake tafiya gida 12. Alaikum bil ma'il qarahi. Annabi Isa yake cewa ina muku horo da ku dinga shan ruwa tsaftatacce garai, ruwan da ba a cakuɗa shi da komai ba. Ku dinga shan ruwa garai, ruwan da ba a haɗa shi da komai ba, kenan ba ruwan shayi ba, ba ruwan soɓo ba, ba ruwan gari ba, ba ruwan sirki ba, ba ruwan farau-farau ba, ba ruwan jinja ba, ruwa garai-garai, ruwa fiyo ruwa, ina muku horo da ku dinga shan sa. Wal baqlu, da kuma dukkan dan kayan marmari da ƙasa ta sa ya zamanto kore, amma albariyu wanda yake fitowa a sahara. An gane? Ina muku horo da ku dinga cin ɗanyen abu wanda yake kore, wanda ya fito a kan ƙasa, irin su kaga kankana, irin su gulli, mun gane wasan nan? Irin su kokumba. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son alqisa'u kokumba ƙwarai da gaske. A karatun mu na Shama'il mun cire amfani da take kusan guda 12. Da haka ana so ka dinga cin gulli sosai fa, saboda ruwan cikin sa da gulli da kokumba da kankana, ruwan cikin sa ba za ka taɓa samun ruwa tsaftatacce ba sai ruwan da bai taɓa ozone layer ba. Kenan ruwan da ya sako daga sama bai zo nan ozone layer inda aka samu cakuɗuwar oxygen ba, to wannan ruwan ne kaɗai ya fi shi tsafta, dan ya fi ruwan dutse ma tsafta. Ahur. Eh, a wunin azumin ba za ka samu daukewa. Shi yasa idan kana shan kankana dan zaka na fitsari. Sannan ana so kuma malamai suka ce ana so idan kana cin kankana ka dinga tauna 'ya'yan. Akwai magani a cikin 'ya'yansa, Allah ne ya saka shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake son kankana. In kana shan kankana sai kana fu fu fu, ai barna kake yi. Ita kankana malamai suka ce gaba ɗayanta su ake idan ka samu kankana, in kana da mata ka sa matarka ta wanke ma bayan da gishiri. In aka wanke da gishiri sai a wanke maka da ruwa. Idan aka yanka ma kankanan ka cinye ɗan shi kankanan, ka taune 'ya'yan, bayan nan ka sa shi a gaba kamar akuya ka dinga ci. Maganin uric acid ne fa mai kyau, yana saukar da uric acid da wuri-wuri. Eh, sannan ga mutumin da yake da gona a gida, idan kana cin ɗan kankana zai taimaka maka wajen nome gonar gidanka. Magana ce ta manya, ko ku shiru yara. Sosai fa, duk wani maganin da kake gani maganin China ana yi na ƙarfin maza da ƙwallon kankana a ciki. Duk ma kula, duk content da maganin China malamai suka ce kula, masana suka ce duk maganin da yana cewa maganin ƙarfin maza a cikin shi akwai ɗan kankana.
Da kaga wannan PO ne, bai da wani illa, bai da side effect. Sannan kuma bincike ya tabbatar da yana cleansing kidney. Idan mutumin da yake kidney infection ba, inda yana cin ƙwallon kankana, yau da gobe zai dinga wanke masa wannan kidney nasa. Wallahi yana wanki dattin koda, ba infection shi ba, datti. In ka je kai suka za ce ma akwai datti a kodar ka. To in kana cin dan kankana, kana ci, ka murje, ka murje, ka cinye, yana wanke koda sosai fa. Wannan likita ne yake gaya mu a TH. Sannan yake cewa wa khubzi sha'iri, ya ce sannan kuma ina muku horo da ku dinga cin biredin sha'iri, biredin da aka yi shi da alkama. Wayyakum wa khubzil barri, ya ce sannan kuma amma ina muku jan kunne da cin biredin albar, wani nau'i ne na abin nan yayi kama da alkama shi ma, an gane? Eh, fa innakum lan taqumu bi shukrihi, saboda idan kuka ci shi ba za ku iya tsayawa tsayin daka ku wa Allah godiyar da ta cancanta ba. Asali shi da yake cewa iyyakum wa khubzi sha'iri, ina muku horo da ku kiyayi cin biredin alkama. Kaga wannan maganar an Imam Malik ya nakalto daga Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 1400 da wani abu mutuwar Imam Malik. Annabi Isa shekara da mutuwar sa yanzu akan yanzu 1440 da kuka ƙara 625, nawa za mu samu? 2000 2022 ba? Yawa, dubu likitocin musulunci kaman likitocin ƙwararre na musulunci da ke ƙasan alƙahiran Masar. Jinka shi ai biredin ka kula daga ya shiga jinka motsi, ruwa yana ɗan taɓa shi zai motsi ne ai. Da haka enzymes da ya kamata su yi aiki, hydrochloric acid da ya kamata ya yi aiki akan abincin da ke cikin cikinka ba zai samu dama ba. Sannan yana wahalar da hanjinka wajen markaɗa abinci, saboda shi hanjinka zai na ganin kamar akwai abu, ba abin kirki ba ne kuma. To yana wahalar da hanjinka sosai wajen markaɗa abinci. To shi yasa yake cewa ana so mutane su kauce wa yawan cin biredi.
Ci ko a kauce.
A kauce wa yawanci. Yawanci. Eh fa, a kauce wa yawan cin biredi. Yace in kana yawan cin biredi a rayuwarka ba za ka taɓa yin lafiya ba. Za ka dinga fama da matsalan constipation, za ka dinga fama da matsalar bayan gari, za ka dinga fama da matsalan yawan kana zaune ka dinga jin iska a cikin cikinka, fama da matsalan ciki, saboda aikin da shi hanjin yake zai na aiki akan abin da kusan babu shi ne. Ai sweet campo ne ai.
Jahilci na alkama ake da biredi.
Eh fa. To ai ba wai real a yanzu ai in ai an alkama ne. Ai wannan abu sosai ma an so ka ci. Amma kumburin, ka gane? Kumburin ai iska ne.
Iska ne sosai.
To yanzu idan lokacin da ya shiga cikin cikinka, yanzu idan ka samu biredi ka buɗe shi sai ka kwara mai ruwa, ai za ga ya koma. To idan ya shiga cikin cikinka ai akwai ruwa a cikin cikinka. To biredin ai motsewa yake. To idan ya motsi ai hanjinka zai na ganin shi an sa shi ya markaɗa abinci ne cikin naka, yana markaɗa abinci da hanjinka, zai na ganin akwai abu. Amma aikin da zai yi kuma akan wani abu ne da kaman babu. Kuma sannan abin nan maɗaciya pancreas da ke ɗigar da hydrochloric acid don ta aiki akan abinci, idan ya ɗiga akan biredi ai kawai wucewa zai je samu hanji, ai zai samu tumbi ai. Dan saboda kaga ba zai riƙe shi ba ai. Kuma ba zai aiki akai ba saboda babu abin da zai aiki akai dan fanko ne. To zai wuce ratsa sai dinga taɓa tumbinka, wannan shi yake jawo wani lokaci duodenum ulcer. Malik annahu balagahu. Man Malik yake cewa labari ya same shi anna Rasulullahi da kala masjida, Maiki sallallahu alaihi wasallam ya shiga masallaci, fa wajada fihi Ababakrin, annabi sai ya tarar da Ababakar Siddiq a cikin masallacin, wa Umar Ibn al-Khattab da Sayyidina Umar, fasa'alahuma, sai ya tambaye su. A ruwayar Muslim yake cewa ma akhrajakuma min buyutikum hadhihi sa'a, a irin wannan lokacin ku kuma Abubakar da Sayyidina Umar, me ya fitar da ku a gidajen ku war haka? Akwai lokacin da kaga ayin kaga mutum a waje abin zai dan baka mamaki ko shi wani me ya fitar da kai war haka a gida? Faqala, suka ce akhrajana al-ju'a, yunwa ce ta fidda mu daga. Faqala Rasulullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa wa ana atu ba'd zalik, annabi ya ce ni ma fa sashin abin da kuka samu ya waye. Hadisin abi haddathani annahu balagahu. Asalin riwayar da zo muttasila tana cikin sunan Abi Dawud da Tirmizi, ta zo ta hanyar Abi Hurairah ne. Ku kula? Ano wannan Imam Malik ya kawo ta mursala. Asalin riwayar tana cikin sunan Tirmizi da Abi Dawud. Ruwaya ce ta Abi Hurairah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abubakar ya fito, Sayyidina Umar ya fito, Sai manzo Allah ya fito, sai ya gansu, ya ce a wannan lokaci da bai kamata a ce mutum yana waje ba, me fitar da ku? Suka ce wallahi manzo Allah yunwa. Annabi ya ce ni ma kuma yunwa ce da ma ta fito da ni a gidana. To wannan kaga in muka ce ruwayar Abu Hurairah ce, ku kula, Abu Hurairah ya musulunta shekara ta 7 ne bayan hijira. A shekara ta 7 kuma an samu futuhat, ai an buɗe su Khaibara, su ina su ina, an samu futuhat, abinci ya yalwaci mutanen garin Madina. Hana na tana cewa ba mu koshi da dabino ba sai da aka buɗe Khaibara. An samu futuhat. To a wani lokaci kuma wannan abin ya faru? Kun ji ɗaya? To sai malamai suka ce kaman Al-Muhibb tabari da Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim bima ashkal min talkhis kitab Muslim suke cewa duk wadatar da Allah ya maka a rayuwa, wataran Allah madaukin sarki zai jarrabe ka kaɗan. Shi yasa mai littafin As-Sabuni, mai littafin Al-Mawaris As-Sabuni, mun san Al-Mawaris Sabuni ai, a ƙarshe a khatima da yawa littafin inda yake magana akan mirasul hadim wal gharqi, gadan wadda ruwan wadda garu ya rikito masa da wanda ya nitse a cikin ruwan ƙasa, sai da yake shimfiɗa kafin ya rufe littafin sai yake cewa Allah madaukakin sarki ya ɗana wa ɗan adam abubuwa a rayuwa. Daga shi abin da Allah ya ɗana masa shine idan rayuwa yau ta sa ka farin ciki, to akwai da sa ka kuka. Wannan sunan rayuwa ce. Idan har wataran zaka yi Allah, tsarin Allah ne a doron ƙasa, wataran bawan Allah yakan yi dariya, bashi ka ɗauka, wataran kuma zaka yi kuka.
Suratul Najm.
Najm?
Suratul Najm aya ta 32.
Wanne aya?
Inda Allah ke cewa ni nake saka.
Okay, fa innahu adhaka wa abka, kware da gaske. Allah ne yake sa ka kuka kuma shi yake sa ka dariya. Yace sannan kuma duk lokacin da ka dan ji zaki a rayuwarka to ka riƙe. Ɗaci da yake zuwa a gaba ya fi zaƙin yawa. Wannan kowa yadda ai. Sa da yawa kuma a gaba. Wannan sunnar Allah. Allah ya tsara ɗan adam wataran ba zai taɓa yiwa ba limar ila, kamar yadda mai littafin Tanbihul Ghafilin Asar Makandi yake faɗa, abubuwa guda bakwai duk ɗan adam sai ya faru su. A ciki akwai sururun, akwai farin ciki, akwai baƙin ciki, akwai haɗuwa da mutane, akwai rabuwa da mutane. Abubuwa guda bakwai dole ne a rayuwarka wannan sai sun same ka. To shine sai yake cewa zai iya yiwuwa kenan a lokacin ma in dai Abu Hurairah yana nan wannan abin ya faru. Kun fahimta? Kenan an samu futuhat, amma Allah ya kawo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai jarrabawa. To me yasa wannan ranar ta zo da yunwa na jarrabawan? Yace saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai yawan kyauta, mun sani. Abin hannun manzon Allah baya zama. Sai na Abubakar mutum ne mai yawan kyauta, sai na Umar mutum ne mai yawan kyauta, abin hannunsu baya zama. In aka ce abin hannunsu ya ƙare, wani abu ne mai sauƙi a ce naka ya ƙare kuma ka ji yunwa. Wannan in mun ci Abu Huraira yana nan abin ya faru. Malaman da suka ce ba su yadda Abu Huraira nan ba, sai suka ce wannan ruwayar sahabi na an sahabi ne. Abu Huraira ya samu labarin abin da ya faru da sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kafin a samu futuhat ɗin nan. Kenan kafin shi din ma ya musulunta ne wannan abin ya faru. Da haka da ya ji labarin a bakin wani sai bai faɗi rawin ba. Kuma mursalus sahabi duk malaman hadisi ijma'i kusan kaɗan ne suka ɗan ware sun yadda kan cewa kamar da Ibn Salah yake faɗa a cikin muqaddimarsa, kusan jumhurin malaman hadisi sun yadda cewa mursalus sahabi maqbul. Idan sahabi ya tsallake sahabi dan uwan shi ya faɗi wani abu to ana yadda. Galibi ruwayoyin rayuwar manzo Allah na Aisha ruwayoyin Abu Hurairah ne. Wannan Aisha ta rasu tun a garin Makka, gani shekara ta 11 bayan annabta. Ka gani ba, tun a can garin Makka na Khadija ta rasu. Abu Hurairah sai shekara ta 7 bayan hijira ma musulunta. Amma ruwayoyin rayuwar na manzo Allah na Aisha na Khadija afwan. Rayuwar na Khadija da manzon Allah ruwayoyin galibi na Abu Hurairah ne. To Abu Hurairah suka ce ya ji ne a bakin wasu sahabbai, amma saboda ya san tsakanin sahabbai akwai adala, akwai amana. Mu shine aqidar mu kawai, ba wani sahabi wanda ba adali ba, babu. Eh babu. Sai ya tsallake sahabin kawai sai ya ce annabi da na Khadija kaza, na Khadija ta ce kaza, annabi da na Khadija sun yi kaza. Saboda ya san ba za ka tume shi waye ga yamar ba. Tunda dukkan su laqad radiyallahu anhum wa radu anhu, Allah ya yarda sun yarda da Allah. To sai suka ce to zai yi ya ji a bakin wani ne rayuwar da aka yi kafin ya musulunta, sai ya tsallake wanda ya faɗa masa sai ya ba mu labarin. Kun ga wajihi guda biyu, an fahimce su? To shine sai yake cewa fa zahabu ila Abil Haytham, sai suka tafi gidan Abil Haytham. Su asalin sunan shi Malik ne. Sun tafi gidan Abu Haitham, mutum ne Tace marhaban wa ahlan. Sai manzo Allah ya ce mata ina mai gidanki? Suka ce ai ya tafi zai je neman mana abin da za mu ruwa, da yake kaga sahara ce, ya tafi neman mana ruwa. Da haka da ya zo sai ya ce ya manzo Allah, yau kai ne a gidanmu, kai da su manya-manyan baki? Sai ya ce alhamdulillahi, na gode wa Allah, ma ajidu akramu adyafan minni, ai babu mutumin da a yau yayi dacen baki masu daraja masu kima irina. Kamar yanzu a dukkan masallaci ne mu tashi a karatu kawai sai mu shiga gidan Man Tijjani mu ce mun zo masa ziyara, a gidan shi za mu karya. Man Tijjani? Magana ake yi. Kaji akramaka Allah kawai yake cewa. Eh, akwai tana karatu ne muka da wani a nan ba? Yace yanzu mun tashi mu gidan kace akramaka Allah. Nace a wai da mun tashi an dahe mu ce akramaka Allah. Ba zai ce dai kar mu je din ba, amma kar mu je yake gaya mana. Ya shi man Tijanin ai shine dai akramaka Allah. Eh fa, ai digirin da muka shiga fasa asbahul munzarin ne ai. Ai wayan garin su ranan ba kyau ai. Idan za mu gigita gidan Allah. Eh fa, baka ji mata suka ce yanzu ba a gayyatar mata suna ba, daga sun jikin aifa kawai zuwa suke yi. Ana jiyan aifa masani ba sai an kai miki cin gaba ba, zuwa suke yi ba. Allah ya kawo al'umma sauƙi. Fa amara lahum bi sha'irin indahu yu'mal wa qama bi dhabhi lahum shatan fa dhabaha lahum shatan. Atake su aka nemo, aka ɗebo alkama, aka kintsa ta, aka murza ta da dutse, aka haɗa kullu, aka yi musu gurasa. Yana da wata akuyarsa ya yanka ta. A wasu riwaya malamai suka ce akuyar ta kai wata 6, wasu suka ce a watan ta 4 ne. Manzo Allah ya sa aka yanka ta. Abin shi abin Abul Haisam ya sa aka yanka wasu manzon Allah ita. Fa qala Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa nakbi an zati darri. Manzo Allah sai yake cewa nakib an zati darri, kai kaucewa ma'abociyar nono. Da manzo Allah ya ga ya tashi ya shiga garki yana ƙoƙarin kama akuya zai yanka, sai ya ce kai Abul Haisam, kaucewa ma'abociyar nono. Me yasa? Saboda duk lokacin da aka yanka ma'abociyar nono barna biyu tana faruwa. Barnar farko shine duk dabba ma'abociyar nono tana shayarwa. An gane? A wata nawa ake yaye akuya? Amma magana ɗaya, ban da canka canka, ban da cinki cinki. A wata nawa ake yaye akuya? Ban da canka canka. Na? Akuya, ku kula. Akuya daga wata 4 yayi nonon ta yake janyewa. A wata 4 akuya take yayewa. Wannan akuyar da aka yanka su manzo Allah akuyar wata 4 ce. Akuyar wata 4 ce. Wata akuya a wata 4 take yayewa. Kuma nonanta Allah ya sa daban da sauran nonon sauran dabbobi. Ba za ka taɓa ganin yadda wani dabba zai nutsu ɗan shi ya sha nono, akuya ta nutsan ta sha nono, ba ta yarda. Daga ya kama sai ta ɗage ƙafa. Haka Allah ya tsara ita rayuwarta. Nonon ne yake janyewa. Yaron in ya kama a wata 4 yana kama zai ji ba ruwan. Zai ji ba ruwan, nonon ya janye. A wannan lokacin to kuma tana hot period ɗinta. A wannan tsakanin daga lokacin za ta yi ƙara samun wani ciki. Tana ovulation. An gane? Haka Allah ya tsara mata ita. To manzo Allah sai ya ce a kauce. Kaga na farkon dai tana da nono kenan tana shayarwa. Abu na biyu kuma masu gidanta suna tatsan nononta don yin cikui da sha. Dan ana yin cikui da nonon raƙumi da nonon akuya. To suna sha kuma suna yin cikui. Cikui a wajen su abinci ne fa. Mu ne a nan kake cin cikui don jin daɗi, amma shi Balarabe in yanzu ya samu cikui ya ci ya sha shayi shikenan ya karya. Sai tuwon rana. Ya kai yake? Ba mu iya ba. Cikui a dan ba mu tashi da shi ba ne. Jikinmu ne is not used to it. Yanzu mun da mun tashi da shi tun muna yara, za mu rayu da shi a haka. Yanzu wannan gabzar da muke ci ma haka aka tayar da mu da ita ne kawai. Haka ne ba wasu gida? Eh, wannan an tada mu muna cin gabza ne kawai shi samu. Cikui ba gaskiya. Da naira 100 yanzu ya zama kusan 300 ba? Rawun ɗayan nan. Fa zabaha lahum shatan, sai yanka musu akuya. Wastaz'aba lahum ma'an, sane samo musu ruwa garai, kina ruwan da babu sirki cikin shi. Da yake galibi ruwan Madina yana da gishiri. Eh, galibi ruwan Madina, shi yasa manzo Allah ya ce sai na Usman ya siya wannan rijiyar Bi'ru Ruma, barakallahu, Bi'ru Ruma ya siya. Sai na Umar ya sai manzo Allah ya ce ya siya ruwan gidan aljanna da ita. Ruwan ta shi garai ne babu gishiri.
To sai ya ji ne musu ruwa mai kyau mai daɗin sha wanda babu gishiri cikin sa. Akwai wanda kuma ruwan sa yake da kanwa. Wai taɓa zuwa Baga anan? Baga, Baga. Doron Baga, eh, kaje ba ruwan su kanwa ne.
Ko ba garo tashan ba garo ana akwai da ruwan su kan
Shi ma kanwa ko? Fa'ulika fi nakhlatin, wannan ruwan da ya ɗebo ya shanya ta itacen dabino. Har yanzu idan ka ƙauye za ka ga mutane wasu manzo Allah ruwa sai rataya ta a jikinta a sama inda iska za ta na kaɗa shi dan yayi sanyi. Thumma utu bi zalika ta'am, sai aka kawo su manzon Allah wannan abincin. An gama kintsa wannan akuyar. Akuyar malamai suka ce dangi biyu, nau'i biyu aka sarrafa ta. Akwai ɓangaren da aka gasa, akwai ɓangaren da aka dafa. Sannan kuma ga wannan albura gurasan tayi, ga ruwan nan yayi sanyi. Kaga duk abin da adam yake buƙata ya kintsu. Ga biredi, ga miya, ga gasasshen nama, ga ruwan sanyi. Fa akalu minhu, suka ci daga wannan abincin, wa sharibu min zalika alma, suka sha wannan ruwa mai sanyin. Fa qala rasulullah, annabi sai ya ce la tus'alunna an na'im hadha al-yawm. Ni'imar da kuka ci a wannan ranar, ni'imar da Allah ya ba ku yau ɗin nan na nama gashashe, nama dafaffe, biredi, ruwan sanyi, ranar kiyama sai an tambaye ku. To inda ya matsin yake, wace irin tambaya za a wa wanda ya ci irin wannan abincin? Wasu malamai suka ce tambaya ce ta buri, ba tambaya ta hisabi ba. An gane? Tambaya ce ta kaburaci jin daɗi, ita za a ma tambaya. Allah ya ce ya hana mu dogon buri. Kayi burin cin kaza, kayi burin cin kaza, wannan burin da kai shi za ma tambaya, ba hisabi akan shi abin da ka ci ba. Magana farko. Magana ta biyu suka ce a tambaya za a maka ta hisabi, amma kuma Allah ba zai tsananta maka ba. Ka ci biredi da kifi da kayan ciki ko eh, to shikenan. Biredin da wani kuɗi ka siya? Kifin ana ka samu kuɗin shi? Halal ne ko haram? Amma ba tsanantawa, ba firgitarwa, ba razanarwa. An gane? Ibn al-Qayyim a cikin Zat yake cewa su'ali tashrifin wa in'amin wa ta'adid fadlin ne. Allah zai maka tambaya ne na Allah ya ce na karrama ka, na baka ni'ima, kaga a lokaci ɗaya abin karyawa ma kala uku na baka. Na baka biredi, shi kaɗai ma in ka ci ka ci abinci. Na baka miya, in ka ci da ka ci abinci, sannan har ka haɗa da shayi mai kauri da madara da bombita da Ovaltine. Na baka ni'iman nan ka sha. An ɗauko maka ruwan roba a firiji ka sha. Wannan ta'adid ɗin Ubangiji zai maka. An gane? Ka tuna na baka falala, sai ka ce ya Allah ƙware ka bani falala. Ka sani tabbas na ma falala, ƙware na ma ka min falala. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce to wannan falalar da maka, wai a ina ka samo kuɗin? A halalin am haramun? Wai halal ne? Saboda wannan cikakkiyar godiya. Eh, Allah cikakkiyar godiya. Sai Allah ce kama baka mun godiya ba. Shi yasa yake cewa godiyar da ake buƙatan kawai Allah akan ta za a maka tambaya. An gane? Wasu ma suka ce a'a, tambayan ma da za a maka shine Allah zai maka tambaya ne akan ba godiya akan abin da ya baka ba, godiya akan yadda ya baka dama aka samu inda abincin zai ratsa ya wuce da inda abincin zai ratsa ya fita. Allah ya ce baka gode min gode wanda ya kamata ba. Rabbikuma tukazziban. Shi yasa idan ka shiga ban daki ka tsugunna kai bayan gari, ka tsugunna kai fitsari, in zaka fito sai ka ce gufranaka. Al-Azim al-Abadi ya ce abin da ake nufi da gufranaka shine ya Allah godiyar da ya kamata in maka wajen wannan ni'ima da ka min gashi na ci, an wayi gari Allah na tsugunna na yi bayan gari, godiyar da ya kamata in maka ya Allah ba zan iya ba, Allah ka yafe min. Hadisi na ƙarshe. Haddasani an Yahya, haddasani ma a to mu tsaya ko da kwata. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.